Ya rasa wacce zai garkuwa da ita sai mahaifiyar da ta haife shi. Kamar yadda rundunar 'yan sanda suka gabatar da wannan bawan Allah ya yi garkuwa da mahaifiyarsa. Dole hankalin ku ya tashi, domin kuwa duk mutumin da zai iya kama mahaifiyarsa ya garkuwa da ita domin a bashi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
A daidai lokacin da wasu ke siyar da gidajensu, gonakinsu, su yashe asusunsu na banki, su siyar da duk wata kadara da suka mallaka domin su fanso matarsu ko ɗansu ko ɗan uwansu daga hannun 'yan garkuwa. Yaya kuma uwa, wacce ita ce jiko da tushe na ɗan adam, wacce wala Allah mutum yana iya ba da ransa a matsayin fansa domin ya fanshe ta daga hannun 'yan ta'adda? Abin mamaki, sai gashi wani kangararre daga cikin kangararru ya rasa wacce zai garkuwa da ita sai mahaifiyar da ta haife shi. Kamar yadda rundunar 'yan sanda suka gabatar da wannan bawan Allah ya yi garkuwa da mahaifiyarsa. Dole hankalin ku ya tashi, domin kuwa duk mutumin da zai iya kama mahaifiyarsa ya garkuwa da ita domin a bashi abin duniya, to fa zai iya kashe wannan uwar tasa domin ya mallaki abin duniya. Shin wanda ya aikata wannan, ta wace hanya yake sa ran samun rahmar Allah ko gafara tashi subhanahu wata'ala?
Thomas Ya'u.
Shekara ka nawa?
30.
Yana son ka yi mu mutane bayani me yasa aka kama ka?
Kan harkar kidnapping.
Kidnapping.
Eh.
To wace ce dawa dawa aka yi kidnapping? Ko kuka yi kidnapping?
Ni dai sau ɗaya na san an yi da ni.
So guda.
Eh.
Wannan kidnapping ɗin wa aka yi kidnapping?
An yi kidnapping ɗin mamana ne.
Mama ka ba da aka yi kidnapping?
Mamana, ma'ana ya matar yayan babana.
Ita to mamanka ce ai ko?
Eh.
Ita aka yi kidnapping ɗinta?
Ita ce.
Tare da kai?
Eh.
To kwana nawa ta yi wajen ku?
Eh, bata daɗe ba, amma gaskiya ba zan iya tuna ko kwana nawa ba ne, amma bata daɗe ba.
To nawa an ka karɓa?
Gaba ɗaya miliyan 30 aka karɓa.
Miliyan 30?
Eh, gaba ɗaya.
To nawa an ka baka kai da aka miliyan 30?
Miliyan 1 suka bani, suka kuma zo suka rufe ni da gudu suka karɓe. Shi kenan.
To kai yanzu an shirya da kai an yi kidnapping ɗin mahaifiyarka. An baka miliyan. Kai yanzu kana ganin akwai albarka a gare ka?
Eh, yanzu dai ina roƙo.
Kana ganin akwai albarka a gare ka? Kana ganin za ka yi albarka?
Domin Allah, Ba wata albarka da zan yi, amma sai dai roƙo na ɗaya da jama'a da gwamnati su yafe mini in je in durƙusa in nemi gafararta. Na tuba har abada, dama shi ne farko, kuma in Allah ya yarda ni dai ba ma irin wannan ba.
To yanzu su wannan kuɗin miliyan 30 idan an ka samu su?
Eh. Eh to, tunda ni ma ina gidan har da ni ma aka haɗa.
Kai ma ka ba da naka?
I wallahi.
Amma kuma ka san duk abin da ake ciki.
Nawa ya bayar?
Amma kuma duk ka san abin da ake ciki ko?
Eh.
Kai ma ka ba da taka gudunmawa.
Eh.
To nawa ka ba da?
Eh to, gaskiya tunda karɓa aka dinga ɗinki ɗinki, ba wai an zo an ce ka kawo kaza ba ne lokaci.
Kai nawa ka ba da?
Eh to, ba zan iya tuna lokacin ba.
So nawa, to so nawa ka ba da?
Na bayar sau biyu.
Na farko nawa ne ka ba da?
Na farko ina tunanin dai tunda ni bani da shi, 15,000 aka ce in kawo. Na kawo.
To na biyu fa?
Na biyu na manta abin da na miƙa. Gaskiya kenan.
To amma an ka baka miliyan 1.
Eh, amma ko na ga
Ka cire, a'a, an baka miliyan 1, ka cire, sai ka cire kuɗinka cikin miliyan 1 ko?
A'a, ai na gaya maka sun biyo ni sun karɓe gaba ɗaya, ban mori ko naira ba.
Wato ai albarkace amana mahaifiya ce ta ci.
Sakamakon ka ne faru.
Eh, shi yasa nake roƙo a yi min afuwa domin in je in roƙi gafarar ta in tuba, na kuma tuba tun daga nan ma na ce na bari.
Kada ta faru ba.
To Allah ya sauke.
Amma ina roƙon alfarma ga jama'a ga kuma gwamnati ni har abada na bar wannan.
To shi kenan, Allah ya tsare.
Yawwa.
Tofa Gabriel.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 20.
Kai ɗan ina ne?
Ni ɗan Kaduna State ne, Makarfi Local Government.
To ga shi 'yan sanda sun kama ka. Kai bayani dalilin da yasa aka kama ka.
Ni an kama ni ne akan laifin kidnapping wanda aka yi guda biyar.
To, kidnapping ɗin da aka yi guda biyu, da kai da kai da kai da kai da su aka kai ku nawa ne?
Kidnapping ɗin da aka yi guda biyar muna da yawa. Akwai Na farko an yi a garinmu ne, aka yi na ƙanwata da malaman makaranta.
Na farko. To da kuka ɗauke su ina kuka kai su?
Da aka ɗauke su, shi oganmu shi ne ya tafi da su da ƙanwatawa da malaman makaranta.
Nawa kwanan su nawa?
Kwanansu 5.
Nawa an ka biya?
Miliyan 10 aka bayas.
To da aka ba da miliyan 10, kai nawa aka baka?
Ni 20,000 aka bani.
Cikin miliyan 10?
Eh.
Kuma akwai ƙaunarka a ciki?
Akwai ƙanwata a ciki.
Kai ka san da cewa ƙaunarka ita ma za a ɗauke ta?
Ni ban san za a ɗauki ƙanwata ba.
Amma dai ka san an ɗauke ta ko?
Eh, na sani.
Kuma ai jiya ka yi mana bayani ka ce ka san an ɗauke ta duk da sanin ko aka ɗauke ta.
Eh.
Kuma aka baka 20,000 don ɗaya a ɗauke ƙaunarka?
Eh. Eh.
To na biyu.
Sai na biyu an je an ɗauki wani ana ce mai da suna Musa ɗan unguwan Takiri.
To shi Musa ɗin da aka ɗauke shi a ina, kwanan shi nawa?
Shi kuma satin shi guda.
To shi nawa aka biya?
Miliyan 10.
Shi ma miliyan 10?
Eh.
To cikin miliyan 10 ɗin nan nawa an ka baka shi na Musa ɗin?
30,000 aka bani.
Naira 30,000?
Eh.
To na uku fa?
Na uku kuma an ɗauki yaran Sallau su uku.
To su kuma kwanan su nawa?
Su ma satin su guda.
Su kuma nawa an ka ba da?
Shi an ba da miliyan 10.
To cikin miliyan 10 nawa aka baka?
Ba a sallame ni ba har sai kuma aka zo aka kama ni.
To na huɗu.
Sai na huɗu an ɗauki Isiyaku Karakargo.
To shi kwanan shi nawa?
Shi ma kwanan shi 5.
To shi nawa an ka ba da?
Miliyan 5.
To a cikin miliyan 5 ɗin nawa an ka ba da?
20,000 aka bani.
Shi kuma na biyar fa?
Shi na biyar kawuna aka ɗauka.
Kawunka?
Eh.
Gaba ɗaya ka ba da?
Eh.
To shi kuma kwana ne nawa?
Shi ma kwanan shi 5.
To shi kuma nawa an ka biya?
Miliyan 10 aka biya.
To cikin miliyan 10 nawa aka ba da?
Shi ma ba a sallame ni ba aka kama ogan nawa.
To wannan kidnapping ɗin da kuke, idan za ku tafi, waɗanne irin bindigogi ne kuke tafiya da su?
Eh. Eh. Idan za a tafi mu da ike mu a gida muke, Hausawa ne, sanduna ake ba mu, sai kuma
A'a, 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 waɗanne irin bindigogi kuke tafiya da su?
AK ake tafiya da su.
Ai ka faɗa mana tun jiya ana bincike, ka mana bayani, to ni an na kuma canza magana.
Eh. Haka ne.
AK-47 ake tafiya da su.
Eh.
To ana kashe mutane a wurin?
Eh, to ni ba a taɓa tafiya da ni an kashe mutum ba.
Amma dai an je kawai a ɗauko ne ko?
Eh. Amma ina roƙon gafara don Allah a yi min ahuwa, ba zan ƙara yi ba. Ina roƙon gwamnati ta tausaya mana, ta taimaka mana.
To shikenan, shikenan.
To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Kamar da kuka sani, wannan kaɗan ne daga cikin bala'i da musibu da ƙarancin bayyana zartar da hukunci akan masu laifi yake haifarwa a ƙasar mu Najeriya, tare da kuma ana bayyana laifin masu laifin. Sanda wani mai laifi yayi laifi, wani mai ta'addanci yayi ta'addanci, za a bayyana shi kamar da aka bayyana wannan, a fito da shi a fili, a sa bidiyon sa. Amma ƙarshe lokacin da za a yanke hukuncin ma bai zama dole ka gani ba, ba za a shahara abin ba. Idan kuma an yanke, yaushe ne za a zartar da hukuncin? Abu ne mai wahalar gani a ƙasar mu Najeriya. To dole fa in ba a gyara tafiyar ba, abin zai ta hawa, musiba za ta yi ta girmama. Da wannan ne muke kira ga sababbin shugabanni da ake sa ran za su karɓi shugabanci idan Allah ya kai mu zaɓen da za a gudanar, su ji tsoron Allah subhanahu wataala, su gyara tsarin. A ɗauko zartar da hukunci a sashi a gaba sama da komai a cikin ayyukan da za a gabatar a sabuwar gwamnati. Idan ba haka ba kuwa, to fa ƙasa ba zai wahala ta zauna lafiya har abadan abada. Yanzu wannan asararre da ya garkuwa da mahaifiyarsa bai cancanci ya ci gaba da rayuwa ba ma, balle a ce wai a sake shi. Ya kamata hukuma ta masa hukunci mai tsauri, domin duk mutumin da ya garkuwa da mahaifiyarsa, a idansa ya gama ƙeƙashewa. Wa kuke tunanin zai ji tausayi a wannan duniyar bayan mahaifiyarsa? In aka sake wannan ya dawo ya ci gaba da yawo a cikin mutane, Allah kaɗai ya san gubar da zai zama a cikin al'umma. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare mu daga fitintunin zamani, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.